Shaidantarwa akan haka shine hadisin da Ahmad bin Hanbal ya rawaito da sanadi mai kyau har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, inda ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mu suratun min ali hamim wa hiya al-ahqaf. Kan su ce manzon Allah ya taɓa karanta masa suratul Ahqaf, ma'ana ya karɓi daga bakin manzon Allah. Haka nan Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma hadisin da Hakim ya rawaito da sanadi ingantacce kamar yadda ya faɗa daga Abdullahi dan Mas'ud ke cewa aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama suratul Ahqaf. Abdullahi dan Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karanta mu suratul Ahqaf, ikira ta da wannan suna, wato daga bakin manzon Allah ya karɓe ta. Dama ya faɗa a wata ruwaya tasa ina cewa surori 70 na karɓa a bakin manzon Allah, ni da shi ya koya mu. Ya ce ragowar surorin Qur'ani kuma na karɓa ne a wajen abokana sahabbai wanda suka jiyo a wajen manzon Allah. Kaji inda ake ruwayar Alqur'ani. To wai na manyan sahabbai a waɗannan hadisai sun kira wata da suratul Ahqaf, kowa kuma ya kira ta a sanda yake bayanin ya karɓe ta a bakin manzon Allah. Abin da yasa ake kiranta al-ahqaf, an kira ta da wannan suna saboda a cikin surorin Alkur'ani ba a samu wannan kalma ba sai a wannan sura. Ahqaf sai a wannan sura. Ka ake nan an ce Ahqaf, to za a yi saurin cewa wannan sura ce, domin ita ce wanda Allah ya ambaci wannan kalma al-ahqaf. Abin da ake nufi da al-ahqaf shine guraren da Adawa suke zaune, garuruwan da Adawa suke. Adawa wanda bayanin su ya zo a cikin wannan sura, to gunda suke zaune ana kiransa al-ahqaf. Al-ahqaf sunan gurin kenan. Abinda muke ake nufi da al-ahqaf jam'i ne, ma'ana shine tarin rairayi, wato gurin da rairayi, a ce misali nan rairayi ya taru a nan, rairayi ya taru a can, haka nan ma ya tari ya yi tudu. To shi ma'ana al-ahqaf, ma'ana tudu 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 tuddai na rairayi shine al-ahqaf. Wannan mai yawa idan mun zo bayani akan garin za mu ƙara bayani da yadda garin yake da girmansa da wasu abubuwa wanda suka danganci garin. A sura ce makiya, kusan dukkanin malamai suna da akan wannan. An saukar da ita sanda manzon Allah yake zaune a Makka kafin ya hijira ya zo Madina. Allahu sai dai wasu ayoyi da wasu daga cikin magabata suke ganin cewa wannan ayar madaniya ce, ko waɗannan ayoyin a Madina aka saukar da su, domin kamar suna yin magana ne akan wani al'amari wanda a Madina aka san wannan al'amari. Misalin kamar shirantawar Abdullahi ibn Salam da cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine annabin ƙarshen zamani, shine annabin da annaba manzannin Banu Isra'ila da annaba Banu Isra'ila suka yi bishara da zuwansa. To gamuwar Abdullahi bin Salam kuma a Madina ne, shi sa suke ganin kamar wannan ayoyin su a Madina aka saukar da su. Wannan sura ita ce sura ta 65 a jerin saukar surori na Alkur'ani. Ta sauka bayan an saukar da suratul Jafiya wanda muka kammala ta kwanan nan, ko in ce a jiya ko? To bayan an saukar da suratul Jafiya aka saukar da suratul Ahqaf, bayan ta kuma aka saukar da suratul Zariya, wa Zariyati zarwa. A wajen malaman Kufa lissafin ayoyin, guraben ayoyin guda ayoyi 35 ne, amma a sauran ahlul amsar, Maka, malaman Maka da Madina da Basra da Sham, ayoyinta 34 ne. Ma'ana sun samu saɓani a wani guri akan aya ce ko ba aya ba. Wurin shine farkon sura Hamim.
Tanzilul kitabi. A wajen mutanen Kufa suna kiran Hamim aya ce, amma sauran kuma wasu garuruwa suna ganin a'a, ba aya ba ce ba, juz'i ne na aya. Wannan sura tana da kalmomi guda 644, tana da harufa 2600 daidai. Kamar da aka ce sura ce makiya, ta yi bayani akan manufofi da ake samu a surori makiyai, shine tabbatar da tushen aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaitakar Allah, da tabbatar da manzanci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tabbatar da tashin alkiyama, cewa bayan rayuwa ta duniya Allah zai tashi bayi ya musu hisabi kuma ya ba su sakamako, wanda sakamakon da shi ke bayuwa wani ya sami gidan rahama shine aljanna, wani kuma ya sami gidan azaba shine wuta. Allah ya kiyaye mu daga. To wannan sura din ita ma abin da take tattauna shine jigonta, amma abin da ta fi magana a ciki akan waɗannan turaku guda uku, ta fi magana akan manzanci da sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin tabbatar da ingancin manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiyar Alkur'ani zancen Allah ne. Wannan abubuwan guda biyu, tabbatar da manzancin manzan Allah da cewa Alkur'ani zancen Allah ne, to kusan shine abin da ya fi ƙarfi. Da farko surar ta fara bayani akan Alkur'ani, da cewa Alkur'ani littafi ne saukakke daga wajen Allah, kuma Allah ya saukar da shi da gaskiya. Sannan ta bayani akan gumaka wanda mushrikai suke bautawa, suke riyawa cewa su ma ababen bauta ne kuma za su cece su a wajen Allah. Allah ya bayyana kuskuren wannan tunani da kuma kuskuren da ɓatan wanda yake bautawa abin da yake baya ji baya gani ba zai amfana ba. Sannan sura ta magana akan shubuhohi ta da ƙura da mushrikai suke yi dangane da Alkur'ani. Allah ta da ƙura don su kawo rikici da ruɗarwa game da Alkur'ani. Allah ya tattauna da irin wannan shubuhohi kuma aka yi bayani a kansu. Sannan surar kuma ta ba da samfur na shiriyar mutumin kirki wanda yake yin biyayya da iyayensa, da kuma taɓaɓɓe wanda kuma yake butulcewa iyayensa. Wanda a su da nuna kan cewa wanda yake bin iyayensa to shine yake kan fitira ta daidai, shine mutumin kirki. Amma duk wanda yake cin zarafin iyayensa to ne ba mutumin kirki ba ne ba. Amin. Sannan surar sai ta magana kisar Annabi Hudu alaihi salam tare da mutanensa, su ne Adawa, wanda za mu ji irin wa'azin kiran da ya musu da kuma yadda suka kangare masa, suka yi nuna kan cewa kamar su isassu ne kuma ba a sa yi musu komai ba, da yadda Allah ya halakar da su. Da wani abin mamaki, lokacin da azabar ta taho sai suka dinga cewa hadha aridun mumtiruna, wannan bakin abin da ya taho wato hadari ne za a yi mana ruwa. Allah ce rihun fiha azabun alim, amma iska ce da ke akwai azaba mai raɗaɗi a cikinta. To yadda Allah ya halakar da su gabaki ɗaya, domin hakan ya zama izina ga mutanen Makka, domin mutanen Makka suna da labarin Adawa, domin suna zuwa garuruwansu don fatauci. Lokacin da suke zuwa ƙasar Yaman, to sai sun wuce ta garuruwan Adawa inda aka halakar da su. Tarihi kuma bai gushe ba, suna sanin cewa nan ne aka halakar da Adawa sakamakon ƙaryata manzansu shine Annabi Hudu. To Allah ya ba da labari da kuma irin ƙarfin da Allah ya yi musu da kuma Allah inda Allah ya halakar da su. Bayan da aka yi maganar Adawa don tsoratarwa ga su mushrikai, sai kuma aka yi maganar abin da ya faru a lokacinsu. Allah ya ba da labarin Cikin aljanu waɗanda suka ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma suka yi imani da shi. To ma'ana ku ga ku kullum ana karanta muku alqur'ani, ga ma ga lokaci ɗaya aljanu sun zo wucewa, a sannan annabi yana karatun sallar asuba, suna ji, qalu ansitu, ku shiru. Suka ji karatun manzon Allah suna ji, suka ce to lalle wannan shine irin littafin da aka sauka wa Musa, Annabi Musa alaihi salam. Suka koma gurin mutanensu suna faɗa musu cewa gashi fa an ga gashi ga abin da ya faru. Dama a sannan su aljanu suna cikin wata ɗimuwa, wani al'amari da ya shige musu duhu, shine suna hawa sama, suna jiyo, suna wabto zance wanda mala'iku suke yi. To kuma daga wani lokaci kawai sai suka ga cewa an sa tsaro a sama, ba dama ka iya hawowa. Duk wanda ya ƙoƙarin hawowa, to wani haske a cikin tauraro zai fita ya je ya kashe shi. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu maqa'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. To suna cikin wannan dimuwa, me yake, me faru ne? Kamar kai ne ka fito za ka tafi unguwa, za ka tafi wajen aiki, ka ga malam, ka ga an zuba tsaro, ka ga sojoji, yan sanda ko boba duk an mutu, an ce nan hanya ba a bi, sai dai ka bi iyaka nan. Ai za ka to wa me faru ne? To su a sama su ga an sa tsaro ba a yi, to lalle akwai wani abu, lalle akwai wani abu. To bu san dalilin ba, sai da suka ji wannan karatu na manzon Allah, suka ce to yanzu suka gano dalilin. To suka kuma suka je suna faɗa wa mutanensu ga fa abin da ya faru. To kaga su ma kenan cewa sun yi imani, balantana ku kuma a wato mushrikan Larabawa ku kuka yi imani. To sannan sura kuma da ƙarshe kuma ta yi bayani a sauran bayanai dai za mu ji insha Allah a cikin wannan sura, da fatan Ubangiji Allah ya amfana.